أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتابعه واتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya zagayo da mu wannan wata mai albarka, watan Safar. Kuma an ce a wannan rana za a faɗi wani abu daga cikin tarihi da rayuwa da darajoji wanda Allah ya bai Shak Abul Abbas Ahmad Attijani radiyallahu ta'ala anhu. To, kamar inda aka sani, wayannan bayin Allah da ake ta maganganu a kansu da yawa, za mu ji irin tagomashin da suka yi wa addinin Musulunci har Allah yake ɗaga darajarsu. Su ba annabawa ba ne, ba 'ya'yan annabawa ba ne, ba su zauna da manzan Allah ba, ba su zauna da Annabi Ibrahim ko Isa ko Nuhu ko wani annabi ba. Amma akwai al'ada ta Allah, idan Allah ya shimfiɗa wata dokoki, ija layi baka tsallaka ba, dokan nan ka riƙe ta, to Allah subhanahu wata'ala zai ɗaga ka ɗaga wadda ba ka zaton zai ma ita. Shi sa yanzu ga malam ya karanto mana wasu bayin Allah wa'anda Allah ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani. Ba annabawa ba ne, ba su zauna da annabawa ba, ba kuma yayan annabawa ba ne, ba su zauna da sahabin wani annabi ba. Ya karanto su Tamlika, Marɗunasu da Barnushi, Shazayunasu, Zunawa nasu, Falyastaɗayunasu, wato dai a taƙaice Ashabul Kahfi kenan. Kaga sun zo a lokacin fatara ma, a lokacin jahiliya suka zo, ba mai riƙe su, ba mai ɗaga su, amma kawai abin da suka ɗauka Allah ɗaya ne, shi suke bi kuma shi suke bautawa. Amma gashi nan Suratul Kahfi ma ake cewa saboda irin abin da suka sallama wa Allah, sai Allah ya riƙe da hannunsu. Ƙarshe ma ya ɗauki ƙissarsu su kutumi sa Ƙur'ani don mu mu kalli me suka yi. Ai matsayin wa'annan Ashabul Kafin bai kai matsayin al'umma Annabi Muhammadu ba, domin al'umma annabi ne ai su wa'annan al'umma, su kuma wa'ancan al'umma ne tsakanin Annabi Muhammadu da Annabi Isa. Ba su ga Annabi Isa ba, a fatara suka zo, amma an nuna musu cewa akwai Allah, ga tsarin sa, ga sifa, suka riƙe shi. Wanda izo shi daƙa ya musu ice musu shi Allah ne, suka yi mabara, suka ce kai ba Allah ba ne, suka ce kai mu gudu kawai mu tafi gun Allah gaskiya, amma ba a san fa ina za a je a same shi ba. Kawai muta suka gudu, tunda ya ce shi Allah ne wannan kafiri, kuma su sun san ba Allah ba ne, to ya za su? Tamlika miloniya ne, mai kuɗi ne, amma ibar matansa 'ya'yansa ya tafi gun Allah. Falyasta Yunus sakatare ne na sarkin wancan sarkin babban, ya tafi ibar 'ya'yansa da matansa da gonakinsa, ya bi Allah kawai. A zuciyarsu kawai lalle lalle Allah nan shi za mu bi, haka suka yi. Yanzu ba gashi ba Allah yana faɗar su da irin kwanciyar ma da shekararsu 309.
Amma da suka farka ƙarshe mai suka ce? Wani ce yanzu muka zauna, wani ya haka ileko ce a ai mun yi awa ɗaya. Shekara fa 309 suka yi suna bacci. Ƙarshe mala'ika Jibril Allah ya turo ramin cikin kafin, i juya su dama, i juya su hagu. Allah da isfata hatta rana da take shigowa kogon su, Allah ce baya son ranar ta rinka taɓa su domin baƙinsa ne gunsa suka to. To yasa a kullum abin da ake so da musulmi, in ana faɗar wane wane wane, to i bincika i ga me wanan ne ake faɗarsa. Shine adalci dama. Duk wani ya riƙi Allah, to Allah ya isan masa. Akwai wani littafi ana ce masa Bunu. Akwai Jami'ul Karamatul Auliya'i, littafi ne ya taro waliyan Allah iri-iri wanda suka yi hidima. To saboda na san wannan, na so in ɗauki wasu waliyai kamar guda huɗu na annabawa huɗu, sannan ɗora da waliyin zamanin Annabi Muhammadu. To amma na san lokacin ba zai bar mu a kai yadda ake buƙata ba, shi sa duk zan datse su gaba ɗaya. Da farko, Shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu mutum ne kuma wanda aka yi aure tsakanin iyayensa aka haife shi na sunnar manzon Allah. Saboda haka duk waɗanda suke ikirarin cewar kaza kaza suke faɗar kalmomi, wannan ba shi ba ne. Menene ike a rubuce a gunsa shi kansa? Me ike a rubuce a gun waɗanda suka haife shi? Me yake a rubuce a gun bayan Allah na gari? Ba shashakai waɗanda ba san me Shehu Tijjani ba. Akwai wanda ba san shi ba, harshen saninsa, ko kuma sun shiga cikin harkar ɗariƙa suna kawo mata tasgaro, suna nema su hargitsa ta, suna nema su ɓata ta. Wanda ƙa'ida kuma ɗariƙa ba haka take ba. An kafa ta ne don a tsarkake ma zuciyarka, a nuna ma hanyar Allah, a nuna ma hanyar manzan Allah, a nuna ma kullum kana tare da Allah, kana ƙara kusanci da shi. Akan haka aka kafa ɗariƙan nan. Duk wata ɗariƙa ma da ka sani, in dai ta sufa ya ce, akan wannan akai. To saboda haka idan mun duba za mu ga da farko, kamar inda aka sani, Shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu mutumin Maroko ne, ɗan Fas ne, kuma a wata alƙarya da ake ce mata Banji. Banji ɗin nan kusa da Aina Madi waje ne. Wannan gu Banji, asalin gidan ne Banji, a nan aka haife shi. Aina Madi kuma kamar in ce unguwa, kamar in ce da Wanau, to wani gida? Sai a ce gidan wane. To a Banji a nan aka haifi Shek Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma an ɗaura aurensa a wani masallaci da ya ɗan rushe. An ɗaura auren iyayensa a sai da Aisha da Saidi Muhammad. Aka ɗaura auren a kusa da wani masallaci a nan Aini Madi inda in rushe, a nan aka tara aka ɗaura auren. Wato ina so in fito mana da abin da yake akwai ne. Saboda haka kuma aka yi doguwar huɗuba a cikin wannan ɗaurin aure. Allah kuma ya sa albarka a cikin shashin wannan aure tsakanin sai da Aisha da Saidi Muhammad, wato iyayensa kenan ƙwaya biyu. Ta yi karama guda 20 ita sai da Aisha sadda ta samu ciki da Ahmad Tijjani. Amma mu ɗauki ƙwaya ɗaya kawai. Wata rana sai da Aisha ta ɗauki tulu na ruwa, da yake a lokacin alƙaryu ne haka, kamar a ce ƙauye-ƙauye, amma shi inda yake ɗin baya cikin ƙauye, yana cikin alƙarya ne. Alƙarya shine inda aka fara ɗan wayewa kaɗan, birni kuma inda ilimi ya yawa, nan ake cewa birni. To akwai manya-manyan malamai a cikin alƙaryas, amma ba su kai asalin birnin ba. To wannan ta sa ta ɗauki tulu wata rana ta riƙe shaka ta tafi.
Sannan akwai ta samu ciki na Shehu Tijjani, sai ta je kusa da gu sai ta tsaya, sai gyangyaɗi ya kama ta, ga tulun a hannunta kuma ga gyangyaɗi ya riƙe ta, sai ta jingina kanta a jikin bishiyar sai bacci. Mahaifiyarsa sai ta yi mafarki da wani balarabe kyakkyawa fari, sai ce mata, me za ki ɗebo? Ta ce ruwa. Sai ya ce, to kin san abin da kike ɗauke da shi? Sai ta ce, a'a, ban sani ba, amma dai na san ina da ciki. Sai ce, to kin ganan. Da ya mata ishara sai ta ga rana ta fito a guje za ta motsa, sai tsaya ki gudu, wannan ranar haskenta ina ya je? Ta ce, ai rana in ta fito tana cika kowane sasanni. Ce, to wannan ɗan naki zai cika sasannin duniya, inda ije a san shi, inda bai je ba ma kuma a san shi. Sai ta ce, to ɗan na ya ce ƙwarai da gaske, me ya janyo? Sai ce, kin gani. Sai ta ga an sa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To kin ga abin da ya janyo, wannan zai riƙe, zai riƙe wannan, wannan da zai riƙe shi zai ta daga shi. Ta ce haka ne. Sai ce, je ki gida ki kai ruwan. Sai ta farka, sai ta ji tulun ya cika da ruwa taf. Sai ta ji kamar kai ne ka ɗau tsinkiya ka ba nauyi a cikin tulun, kuma ga ruwan habbaki. Tana towa sai ga Sayyidi Muhammad, mijinta kenan. Ka ji ka duk ta ba shi labari. Sai ya ce gaskiya ne, irin wannan mafarkin ni ma na yi shi, matafi gida. To dai in datse. A kusa da gidansu akwai wasu mutane da suke wa gidan hasada, domin ana ce masa gidan Asharif Muhammad ibn Mukhtar, haka ake ce masa. Wato an taso alƙaryar ana cewa nan gidan Sharu Muhammadu ne dan Mukutari, laƙabin gidan kenan. Su kuma na kusa da suke ce ai ba sharifai ba ne. Wato suna faɗar kalmomi haka akai, kamar dai Allah ya maka wata baiwa, wani izo ya riƙa kushe wannan baiwar. To ana cikin irin wannan sai gobara ta tashi a aina mazi mai ƙarfi, gobarar tana buga ko'ina, aka rasa ya za a kashe wuta. Sai aka ce, a wa'yancan ba sun ce sharifai ba ne, to a je gidan sharifan mana. Aka je, sai dai Muhammadu baya nan, sai matarsa sai da Aisha, wacce take ɗauke da cikin nan na ainihin Shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sai aka zo aka same ta, gobara ta kama, ku ne sharifai, me zai hana a je a kashe? Sai ta ji cikin nata, wannan ɗan cikin Shi Ahmad Tijjani kenan, sai ina motsawa, yana motsa, ina motsawa. Sai ta ji wani hatimi na cewa, ki fita mana, ki je ki kalli wutar za ta mutu albarkar wannan ɗan cikin naki, kallanta kawai zaki, ba wani abu zaki ce ba. Sai ta tuwo, sai da ina wutar da ta kasu kawai sai ga wuta ta mutu, sai ga ruwa yana fitowa haka. Sai ta dawo gida, sai ta kwanta bacci. Wannan balarabe fari sai ta gan shi, sai ce, ba na gaya miki ba wannan ɗan labarin sa zai fita a duniya? Ta ce gaskiya ne. To in tambaye ka, gobara ta kama an kashe wuta, wa ya kashe? Sai ce ni na kashe. Kai ya sunan ka? Ya ce ni ne Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam. Duk inda wannan ɗan naki ki ai muna tare da shi. To kaji, to a taƙaice in datse, aka zo aka haifi Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Da aka haife shi, Allah ya saka albarkoki da yawa a wannan alƙarya. Mutane daga gari gari aka rinka zuwa kallon ɗa fari mai jaja-jaja, kyakkyawa, dogo, da haƙora guda huɗu, bi a sama bi a ƙasa. Tsakiyar haƙoran akwai wushiriya siri-siri na Shehu Abu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sai aka ɗauko yanki aka itirajinsa aka nannaɗe shi. Da aka nan cikin yanki sai aka sa cikin kwando. Mahaifinsa ya ce, to wannan ɗa daga ganinsa mai albarka ne, kuma wannan ɗa lalle zai zo mai daraja, amma ba ni zan raɗa masa suna ba kamar inda mutanen da suke. In kana da ɗan uwa, ɗan uwanka sai ka ce isa masa suna. Yana da ɗan uwa ana ce masa Muhammadu Habibu, ko.
Kuma shi ma Shehu Ahmad Tijani yana haifuwar 'ya'ya, sai isa Muhammadu Habibu ɗaya, Muhammadu Kabir, dama 'ya'yansa guda biyu. To wannan ta sa sai aka sa shi a nan, aka tafi gona da mutane da yawa, an zo a yi suna. Ana zuwa aka kai wa wannan ɗan uwa nasa, yana buɗewa sai Shehu Ahmad Tijani buɗe idansa, sai ga idansa da kwalli, sai ga yana murmushi, yana wangale bakinsa, sai ga wa'annan haƙoran guda huɗu, biyu sama biyu ƙasa, da ako wushirya ta tsaga tsake su. Sai ce, "A ina ɗan uwan na yake?" Sai di Muhammad ya ce, "Gani." "To yaushe aka haifi wannan yaron?" Ya ce, "Yau kwana 7." Ya ce, "A to ya na gan shi da haƙora?" Ya ce, "To ni ma da shi haka na gan shi da shi ya zo kayansa." Ya ce, "Ka san fadalun biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlul azim. Falala a hannun Allah take, yana ba da ita ga wanda iga dama." Ya masa baiwa, ya ce ɗan nan mai albarka ne. Aka ɗauko shi a Tijjani a cikin zanen gorensa, ya yi addu'a, ya yi huɗuba, ya yi huɗuba, ya ba da shi. Shehu Tijjani ya karama guda shida. Sai da Aishatu mahaifiyarsa, in ta ba shi mama ya karɓa yana sha, in ya tsotso bakwai ba zai kuma yi ba sai da daddare. In ya tsotso bakwai ba zai tashi da daddare ba, baya irin kukan nan da yara suke ci barkatai. Sannan duk sadda mahaifiyarsa ta sa shi a baya, sai ta ji ina jan gashinta, ina jan gashinta, sai ta dawo da shi haka. Rannan sai ta ce da wata mikitsiya, "Ina so za ki min kitso, ko gashin nan ne yake taɓa ɗan bayana ina goya shi." To yake tana da gashi mai yawa haka. Sai ta ce, "To shikenan, ki bari sai gobe ne." Tana bacci shi Ahmad Tijani kawai sai ta ji ana shafa mata kai, ita mahaifiyarsa. Da ta ɗau madubi ta duba, sai ta ga an mata kitso guda 15. Shehu Tijani ya kitse gashin kan mahaifiyarsa. Yana fa wannan halin. To wannan karamomi ne nasa iri-iri daban-daban, kamar inda nace ba zan rinka tsawaita ba akan abubuwansa. Shi Ahmad Tijani jikan manzan Allah ne, jikan annabi ne. Shi Ahmad Tijani Allah ya masa baiwa da abin da har yanzu dai ni dai ban ga wannan Allah ya masa baiwa irinsa ba. Duk wannan Allah ya bashi Alƙur'ani. Alƙur'an nan da Allah ya bashi, mahaifinsa a ɗaki yake saka shi, ba yadda ya fito waje. Kullum yana ɗaki a zaune, kullum yana ɗaki a zaune. Alifun, sai ce alifun. Mimun, ya ce mimun. Kan dawo ka biya sau 1000, sai mahaifinsa ya fita. Yana ɗan shekara 5 kenan. In ya dawo, yaya? Ya ce, "Eh, na iya wannan." A haka, a haka, a haka, cikin wata 6 ya biye ƙur'ani daga alifin zuwa sinin, amma da harfa. Sannan sai ya dawo masa da wasali. Wata 6 ya biye, ya fara hadda yana ɗan shekara 6 kenan. Shekara ta 7 daidai ya haddace Alƙur'ani kyakkyawar haddacewa. Haddacewa da in ka ce rubuta mun kaza, ya ɗau cak in rubuta jikin garu, kawai tafiya zai rinka yana rubutawa. Sai aka rinka zuwa ana kallonsa. Akwai malaminsa Shak Mabaruk, malaminsa ne, suna da alaƙa da mahaifinsa. Sai zo yake cewa, "Yaron nan naka ɗan baiwa ne, ɗalibina ne, amma ya fi ni karatu." Sai shi ma mahaifinsa ya ce, "Gaskiya ne, ai ni zan gaya maka wannan, ban taɓa gaya mar abu in je in da in ce maimaita bai maimaita shi ba." To ina ɗan shekara 7 ya haddace Alƙur'ani ƙira'ar shi. Kuma da ya samu shekara 15 a rayuwarsa, a wannan shekara 15 shi Ahmad Tijjani ya yi hadisi ɗai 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 100,000 a littattafai. 100,000, ba ƙwaya 100 ba, dubu so 100 a littattafai iri-iri. Sannan sai fara tafiya hadda kuma abin da ya karanta na hadisan manzo Allah. Ka san karatun daban, ka karanta ka tara karatu da yawa, kuma ka haddace a ka daban. To sai fara tafiya hadda.
Haddan nan da ifara ya fara hadda, ya fara hadda, ya yi nan, ya yi nan, ya yi nan. Duk malamin da ya samu a soko da loko baya raina malami. Shehu Tijjani yana girmama mutane, yana girmama makota, yana girmama abokai, yana kai ziyara waje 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 waje, yana cuɗanya da mutane a wannan lokacin. Shehu Tijjani in yanke ya samu shekara 20. Wancan karatu da ya hadisi 100,000, sai ga shi ya hadisi dubu so dubu, miliyan 1 kenan. A cikin miliyan 1 ya haddace 185,000 a kansa yake. To daga nan sai malamai suka rinka shakkarsa, sai rinka ganin garin da yake ciki gaba ɗaya to ba malami irinsa, amma a karatu a shekaru ko dama duk sa'annin iyaye ne gaba ɗaya. Shi Ahmad Tijjani sai ga littattafai na sufaye, sai rinka ɗauka yana karanta irin su Ahmadul Badawi, Ahmadul Rufa'i, irin su da Abdulkadiri da makamantansu. Ya rinka ganin littattafansu, ya ɗauka, ya duba, ya nazari, ya ɗauki na wannan ya duba, sai ga mazajen nan duk namijin da zai gani, waliyin da zai gani, sai ga abin da i bashi wannan sirrin Annabi Muhammadu ne. To daga nan sai koma ilimin Annabi, yaya zai san Annabi, ta ina zai san Annabi, kuma yaya zai yi ya fahimci abin da Allah yake so. Rannan Shehu Tijjani sai fita dajin Maroko, ya shiga dajin, ya ɗaya kansa sama, ya juya shi ƙasa. Shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai ji wani kamar hatifi a bayan gida, wato a bayan wata bishiya. Ina ya fi kamar Tijjani, matsonan mana. Sai gangara, sai ga wani ɗan ruwa a kusa da wajen. Shehu Tijjani tsuguna ya alwala, da yake baya zama ba alwala, da alwala ta kare sai ya ɗora wata akai. Kuma gashi da yawan azumi, ga yawan nafilan sallah, ga yawan sallah a cikin jama'a, duk ya riƙa da wa'annan abubuwan. Shehu Tijjani wannan hatifi da ya zo masa sai ya ce masa, me kake nema? Ya ce ina son wilaya, amma wilayan nan da nake so shine in san Annabi. Idan na san Annabi kuma shi annabin ya nuna hanya Allahu, in san Allah. Sai ce haka ne, to za ko ka sani, ga gucan koma ka zauna. Sai ce to waye ke magana? Ce a wani ne, ka koma can ka zauna. Shehu Tijjani i koma nan i zauna, sai kama tilawar karatunsa, ina ta yi, yana ta yi, yana ta yi, sai bacci ɗauke shi. Da bacci ɗauke shi, sai ga mahaifinsa ya zo ya ce masa, kai fa jikan Annabi ne, me kuma kake nema? Sai ce a'a baba, na san ni haka ne, amma kai baba waye gaya maka? Wane ne ya gaya ma ni jikan Annabi ne? Sai ce baka ji ana cewa nan gidan Asharif sai di Muhammadu ba? Ice ina ji wannan, amma kai wa isanar da kai kai? Sai ce akwai waɗanda iyaye da kakanni ne, na ji suna faɗan wannan tarihi. Ce to baba ka bari, in haka ne zan san hakikan yadda abin yake. Akwai mutum baya cewa shi jinin Annabi ne kai tsaye sai ya tabbatar da kansa jikan Annabin ne, sai ya zama masoyin gidan Annabi. In ka zama masoyi ma alhamdulillah. Sai ta ba kawai baya cewa kaza, in an zo an faɗa yana zaune sai ya ji abin wani iri. To ran nan sai ya rinka yin wazifa, amma ta ɗariƙar Ƙadiriya, wato irin lazuminsu da abubuwansu da yake su bayan Allah ba sa yin hasada tsakaninsu. In ya tadda wannan wani tarihi ya bari, sai ya ɗauka ya amfani da shi. Saboda da shi Sidi Abdulkadir da shi Ahmad Tijjani duk abu ne guda ɗaya, in ka so wannan ka so wannan, ba a raba su. To wannan jikan Annabi ne, jikan Husaini, wannan jikan Annabi ne, jikan Hassan. Hassan da Husaini ayan Fadima ce yar manzon Allah. To me ake nema? In ka ce za ka ki wancan, to wannan ya za ka da shi? Kaga ba zai yi ba. To wannan ta sa nan ana nan ana nan ana nan, Shehu Tijjani na tsaye a jikin wata bishiya, sai ga tana dan motsi, tana dan tangal tangal, tana kadawa haka. Da ya haka sai ga wani dogon rubutu mai tsawo, sai ga an sa Sheikh Ahmad Tijjani Ibn Muhammad ibn Mukhtar ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Salim ibn Idi ibn Salim ibn Ahmad ibn Ahmad. Ya ga an sa wani ɗan haƙuri, sai ɗauko wani dutse, sai ya leƙa, sai ya ga an sa Ibn Aliyu a cikin wannan hakurin kenan, Ibn Aliyu. Sai ya ga an sa Ibn Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Jabbar. Sai ya ga an sa Ibn Idris ibn Idris ibn Ishaq. Sai ga abin ya tsaya iya nan. Sai sake ga wani hakunan a ƙarshen Ishaq ɗin, sai ya ga sa Ibn Zainul Abidina ibn Ahmad ibn Muhammad al-Mulaqab bin Nafs Zakiya. Sai ga sa Ibn Abdullahi al-Kamil ibn Hasan al-Musanna ibn Hasan Sibda Aliyu ibn Abi Talib min sayyidatuna Fatimatu Zahra'i bint sayyidil wujudi wa qiblati shuhudi sayyidina Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Sai ga an sa wannan a ciki, sai ga tun daga kansa ya kai kan Hassan. To da iga wannan sai ƙasha'ariya sai ta kama jikinsa, wato tsikar jiki, ka ji ɗanyar haka. Sai ji wannan abun a tare da shi. Sai zo mahaifinsa yana sai ce, "Baba, ne mamaki." Ce, "Na me?" "Abun da ka gaya mun na ga haka ne." Sai ce, "O, na fannin sharifta." Ya ce, "E, ai kai jikan annabi ne, kuma abun ya fi tabbata a kanka. Akwai 'ya'yan 'yan uwa da 'ya'ya da wane ne, ba wannan abun ya fito ƙarara a kansa ike nuna wani abu kamar ka." To Tijjani sai ya gangara wani kwari, ya je yana tsaye, sai ya ji wani hatifi ya ce, "To ka kama tauhidin kaɗai ta Allah a karatun da kai na hadisan Annabi Muhammadu." To daga nan Shehu Tijjani sai ɗaya kansa sama, ya rinka kaɗaita Allah da halittun Allah, sai da ya lissafo Allah su tare da Allah ya sani. Ga kaɗan daga ciki, yake cewa, "Kai ne Ubangiji alghaibu, wanda ka ɓuya ka rufe kanka, babu wanda isanka. Kai ne gaibun da ka so a san ka, sai ka buɗe kanka ta sirrin Annabi Muhammadu. Ya rufe, kai ne wanda ka ƙago sama, kai mata tsari tun daga sama ta ɗaya, ta biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, sai ka ɗora mata Baitul Ma'mur, sannan sai ka ɗora mustawar, ka ɗora Sidratul Muntaha, sai ka ɗora Alkursi, ka ɗora tekuna kala-kala. Ubangiji, sai ka shimfiɗa al'arshinka mai girma. Sarkin da ka ƙago Lawul Mahfuz, ka tsara halittu gaba ɗaya ba don tsoron mantuwa ba, ka tsara alƙalami a kansa, ka ce in rubuta abin da kake so, ikama da ikonka. Kai ne sarkin da ka ƙago aljanna, ka ƙago wuta, ka ƙago ruwa, ka ƙago wuta da zafi da sanyi, kai ka ƙago su. Kai ne sarkin da ka ba mu sakin dan mu rayu, ka ba mu minti, ka ba mu awa, ka ba mu safiya, ka ba mu rana, yammaci, dare, sannan ka ba mu kwana, sati, wata, shekara don mu rayu a ciki. Kai ne sarkin da ka ƙago mutuwa, ka ce kowa zai mutu, amma kai ba za ka mutu ba. Kai ne sarkin da ka daidaita al'arshinka a kan kanka. Kai ne ubangijin da ka ƙago mutum guda ɗaya da ni'imarka da falalarka, shi ne Annabi Adam. Kai shi da taɓo, taɓon nan kuma sai ka ce ya sarrafa kansa da kun fa kunu, ya zama nama, tsoka, kashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata su. Sannan sai ka halittawa a daga jikinsa don iya mulki, ka nuna mana ko da taɓon ko ba taɓon za ka yi halittarsa. Sannan sai ka tsago ruhi da ya gare ka, kace aje a jefa Maryam, shi kuma ya zama Isa, namiji bai taɓa taɓa ta ba. Sannan sai ka tsago mai uwa da uba. Allah, ka tsarkaka, ka ɗaita kowa, ka samu bacci, ka ce kai baka bacci, baka gyangyaɗi, baka gajiyawa.
Ka san adadin mazan da za ka yi da adadin mata, da adadin farare da adadin baƙaƙe, da dogwaye da matsakaita da gajeru. Ka san masu kauri da sira-sira da matsakaita na ƙasa. Ka san mai arziki da talaka. Ka san mai haske da mai duhu. Ka san maɗaukaki da makaskanci, mai mulki da wanda bai da mulki. A daji ba ike ta wannan kalmas. Sarkin da ka kore komai ka tabbata a kanka, ka zama kai ba mace ba, ba namiji ba, ba sabu filin ba, ka zama ba uwa ba uba ba mace ba ɗa ba ɗan uwa ba mataimaki ba waziri ba na'ibi ba na gaba ba na baya, ba irin ka ba kucin kucin ka ba misalin ka ba tamkar ka ba ka da abokin tarayya, kai ɗaya mai ƙwallon ƙwaltallin kowa, kai itar kai ike bari. Kuma a ƙarshe ka ce kai ne sarkin da ba ka halicci kanka da kanka ba, ba halittar ka aka yi ba, haka kowa ike tabbata Allahu, ike ƙyale ka Allahu. Shehu Tijjani sai an taɓa shi a baya, yana haka sai ga Annabi Muhammadu. Kaga magana ta ƙare. Sai ya ce masa, ka yi kiran Allah, ka siffata Allah da abin da Allah yake so a siffata shi, ka san ko ni waye? Sai ce, duk da ban san ko kai waye ba, ina ganin za ka zama sayyidul khalqi ajma'ina, za ka zama shugaban halitta baki ɗaya. Yace gaskiya ne, ni ne Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. Shehu Tijjani sai faɗi kan ƙafarsa, ya ce muradi na ya cika. Yasa ga duk ɗan Tijjaniya cikakke in yana so muradinsa ya cika, su wa'annan shehunan sun yi wata tafiya ne, sai ka ratsa ta gunsu ne. Akwai hanyar da ake bi ta kansu, sai a je a samu Allah, a samu manzan Allah. Yanzu kaga ai shi sai aka ce da annabi so tafi, sai aka ce tafi gun Allah. In yi wa Allah kirarin sai ya turo masa annabin, sai ga annabin ya zo. Ba fa a bacci ba fa, ya ƙazatan ƙarar ido biyu. Sai yake tambayar manzo Allah, ke ce to ya Ubangiji, ayye ya Rasulullahi, wani abu zan yi kaso na Allah ya so ne? Ce ai kai wannan abun da kai, ai kai wannan hadda Qur'anin ba kai ba sai da Jibril izo ya taba tsakiyar kanka, kuma Allah zai baka hasken da baka tan zai baka. Kuma tsaya in gaya ma, kai fa jikana ne, kai jikana ne, kai jikana ne. Wannan iso ka za mu so shi, wannan ya ƙi ka za mu rabu da shi. Darajar ka ba za a ganta ba sai ranar alkiyama. Sai ya riƙe hannun Shehu Tijjani, suna kaucewa sai annabi yanan shi kuma sai yana Shehu Tijjani sai togun mahaifinsa. Ina zuwa ya ce baba kaji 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 kaji. Sai ya ce to kai shiru da bakinka, kai ta ganin irin wannan kaga to ko ni ban ga wannan ba. To ai shi kan Shehu Tijjani ilimi ne gaba ɗaya. Dama da yawa sai ka haifi ɗa sai ya fi ka, kaga ɗansa ne sai ya fi shi. Sai ce haka ne. Da ya zo ya kwanta bacci sai ga manzo Allah kuma so masa. Shi fa ganin annabi a rana ɗan sai ga annabi sau uku. Kai ko kai ta lalibai ka daɗe kana wurin shiru. To ai matafiya ce ba ɗaya ba ko? To haka ne ai, kowa da yana son ganin annabi, amma ganin kan a gani sai an bi wasu hanyoyi ne. Sai ce da manzo Allah, ya jaddi, ya kakana, ina so a bani wani abu da zan rinƙa yi. To a nan ya samu ɗariƙarsa da ta wasu ike yi, ya duba ta wane, ya duba ta wane, ya duba ta wane, saboda ba su da hasada. Ƙarshe sai gashi manzo Allah ya laƙana man nasa ɗariƙan nan. Duk maganganun da ake ba fa komai ne a cikinta ba, kawai sunan Allah ne da na manzan Allah, ba komai a ciki in ba wannan ba. Da farko salatul fati Shehu Tijjani ba shi ya ta ba, shi ma tarar da ita. Dan wani ya taɓe mu ya ce ai Shehu Tijjani kago salatul fati, na ce tsaya ka ji, kakka ɗau alhakinsa, ka ji irin ta ai. Ai ba shi ya taɓa, shi ma tarar da ita ya kuma fahimci salati ne na annabi cikakke, shi ma ya ɗora a kai, shi ma tadda salatul fati ya. Ka fahimci wannan maganas. Ai an ce a cikin jawahir, na ce a'a tsaya, Jawahir ma'ani ina da shi kala biyu, na Shehu Aliyu Harazimi ne shi ya yi shi. Na ce ko maganganun na Shehu na iri-iri a ciki. Na ce in kuma kana da kai naka je ka ɗauko min, ka nuna min inda shi ya yi ta.
Na ce wani ne ana ce ma Muhammadu Bukari radiyallahu ta'ala anhu, masoyin manzan Allah, kullum ya salati, ya karatun Qur'ani, ya salati, ya karatun Qur'ani. Me yake so? Ran nan sai mafarki, sai aka ce ya Muhammadu Bukari, wai me kake nema ne? Ce wallahi so nake Allah ya hore min ne wa annabi wani salati, wannan salatin zai bazama cikin al'umma, kawai ni abin da nake so kenan, a ce ni ne salatin. To ka ji bayan da ya ce. Ana nan ana nan sai wani zo ce ma in dai kana so a yi ma wannan Qur'ani zaka dumfara ka ta karanta Qur'ani, ya sauka yau, ya yi gobe, ya yi yau, kullum karatun Qur'ani. Ran nan ya fito bakin alƙarya kusa da wani ɗan kogi haka, yana kwance yana bacci, ya kalli alƙibla gabas, sai ji ƙara daga sama tab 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 tab. Da ya haka a mafarkin ya buɗe ido sai ga haddari ya haɗo baƙi wulik daga gabas, tsakiyar baƙin haddarin sai ga fari tas, sai ga wata wasiƙa an soko ta a jikin mashi ta azurfa, ta to war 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 war, ta zo ta cike a gaban Muhammadu Bukari. Sai tashi i ɗauko ta a mafarki, sai ga sa Allahumma salli ala sirrina Muhammad al-Fatih lima ugulka wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqa qadarihi wa miqdarihi azim. Abin da ya gani fa kenan, shi ma ba biro ya ɗauka ya rubuta ba, sai ta karanta har ta zauna a bali ɗinsa akan zuciyarsa. Ya tai ya tai, yana tashi kawai sai ce to ina so in rubuta da kai na gashi an bani kyautarta. Sai ya ce to amma wahayinta, to wannan wahayin da aka ce shi ne ake ta magana akai, an ce wahayi ce. A'a, ai shi mafarki Allah bai wahayi ga kudan zuma ba. Kudan zuma Allah ya ma wahayi, amma annabi ne kudan zuma? Ai ba annabi ba ne. Allah ya wahayi zuwa Ummi Musa mahaifiya, gashi na Qur'ani. To kuma annabi ya ce? Ai shi wahayi ba yana nufin kawai sai annabi ake faɗa, kalma ce kawai. Gashi nan dai Qur'an nan ɗaya ne, kana da shi ina da shi. Sai ya ɗauki takarda da bairo ya rubuta salatul fati, ya karanta ya karanta, sai ya tafi gida. Ina zuwa sai haɗa wuta, ice Allah salati nake so ne wa annabi. Allah in kuma wannan salatin ka yadda da shi kuma kana so a yi shi ta hanya ta an fitar da shi, Allah to kakka bari wutan nan ta ce shi. In ko Allah baka da shi, Allah ka ƙone shi. Sai ya ɗora wannan salati sai ya ba da baya, sai ya rinka jin wutar tana kakas kakas tana sama. Ina waya sai ga wannan takardar tana sama akan wutar, ita kuma tana sama tana sama, hayakin yana dukanta. Ƙarshe har wutar ta gama mutuwa, sai ga takardar nan da ya ɗauka, sai ga takardar ta ƙara haske, salatin gaɗar gaɗar ya ko fitowa. Sai ga sunan Annabi Muhammadu ya ɗan lankwashe kaɗan. Sai jegun malamai, sai ce to malamai ga wani salati. Suka duba suka karanta suka ce to kai kai, ya ce a'a wallahi a mafarki aka bani, kuma annabi ya ce mafarki yankin annabta ne 60 daga cikin 100. Mafarki yankin annabta ne 60 daga cikin 100. Buhari, Muslim, Turmuzi, Abu Dawuda da Sa Ibn Majah duk sun rawaito wannan hadisin cewa annabi ya ce mafarki yankin annabta ne 60 daga cikin 100. An fahimce ni? Dan na san za a je a tambaya. Mafarki yankin annabta ne in ji manzan Allah, kuma 60 daga cikin 100 Allah ya turkuɗa mafarki. To da aka zo a karanta sai ta ƙi fassaruwa a gun malaman. Kowane malami, malami 70 aka tara, kowa sai da ya mata fassara guda bakwai, suka kasa gano kan salatul fati. Shi sa ga an wasu masanan sai suka riƙe ta, waɗanda kuma suke ba su fahimci abin ba sai suke ganin ma karanta ta wai ɓata baki ne. To akwai Jauharatul Kamal, ko da yake salatul fati ɗin ya kamata mu fassara ta, ko da kalma ɗaiɗai a ɗauka a inda wa'ancan malaman suka faɗa. To a karmakallahu ya za a yi? Na ga ka buɗe littafi. To da farko dai dama salatul fati ɗin nan kamar inda sallah take, Sallah wacce ake wa Allah guda biyar, in na baka arammomi guda 10, na ce arammomi da Allah ina so a fito min da sallah a layi yadda Allah ya ce a yi ta, ba su iya ba, don babu a ƙur'anin, babu. Allah ya ce gago a yi kiran sallah, a yi iƙama, a zo a yi kabbara, duk a layi ɗaya a cikin wani izu guda ɗaya, babu. Sai dai haɗe-haɗen, ɗauko can in ɗauko ma can, in tafi can wannan izu in ɗauko, in yi sama in tsakiya, in tafi can ƙasa in je in ɗauko, sannan in jajjona in haɗa sallas. An fahimce ni ai? Kuma haka yake dama a rubuce. To shi sa sai da aka fitar da Salatul Fatihin, sai muka fitar da kalmominta na ƙur'ani gaba ɗaya. Kowace kalma dama tana ƙur'ani tare da, amma ba ƙur'ani ba ce. Don yanzu ba za ka zo sallah ka tsaya gaban Allah kai Fatiha ka ɗora Salatul Fati ba. Ba haka aka ce kai ba, ba haka manzon Allah ya ce kai ba, kuma ba haka sahabbai suka ce kai ba. An fahimce ni ai? Wannan salati ne kuma duk ɗan shekara 50 baya zuwa 60 zuwa 100, auren babarsa da aka ɗaura da Salatul Fati aka ɗaura shi. Ba haka ba ne? Haka ne. Duk malaman haka suke dama, da an je ana yi sai a ce Salatul Fati, Fatiha. In ba a yi wannan ba sai a rinka ganin anya auren ma ya karɓu. Wallahi haka ake gani, saboda mai karɓuwar da ta yi a gun Allah. Ai duk waɗanda suke ɗin nan bayan Allah ne masu imani, wannan a zuciyarsu babu hasada. To da farko abin da aka rubuta jikin Salatul Fati ɗin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah ka yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, alfatihi mai mabuɗi lima ugulika ga abin da ka rufe shi. Sai aka ce to ku tsaya a nan, mai Allah ya rufe? To malamin da ya ja wannan sai aka yi wannan tambayar, me Allahu ya rufe? Sai ce ina ganin Allah ya rufe kansa da gaibu, da ya so ya buɗe sai ya buɗe da sirrin Annabi Muhammadu. Sai wani ce eh, kayi ƙoƙari, amma ni ba haka na fahimta ba. Ni kuma abin da na fahimta, Allah ya ɓoye kansa da kansa, ya ce mala'iku da annabawa da ta halittunsa gaba ɗaya ba wanda zai gan shi, amma sai ya buɗa itona wa Annabi Muhammadu ya gaya shi Allah yake, shine alfatihi mai buɗe lima ugulika ga abin da Allah ya rufe. Allah ya rufe kansa, Annabi Muhammadu ya buɗa. An ba shi mu kullum buɗe yaya Allah yake, idansa ne fa kaɗai ya taɓa ganin Allah. Ka duba da su Jibrilu ba sai dai su karɓi wahayi a bayan hijabi, amma su ga Allah gashi ba zai yi ba. Al'arshin Allah, Annabi ya tambaye ta ya Allah yake, ta ce ai ban taɓa ganin sa ba, ya dai riƙe ni, ni gadansa ne, amma in ga Allah ɗin gashi ƙarara ban taɓa gani ba. Al'arshin kenan. Aka ce kayi ƙoƙari. Ɗaya ce to ni ko ba haka na fahimta ba, ni sai na fahimci alfati lima ugulika mai mabuɗi ga abin da Allah ya rufe. Aka ce to me ya rufe? Ice to ni ina ganin Allah ya rufe a san shi, sai buɗe ma'arifarsa da Annabi Muhammadu. Ice ni abin da na fahimta kenan, shine alfatihi. Sai wani ce kayi ƙoƙari gaskiya, amma ni ban fahimci haka ba, ba haka na fahimta ba. Ce haka ne. Sadda Allah ya ce a yau alastu rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba? Wa ya iya buɗe baki ya buɗe magana da Allah? Duk ga Annabi Musa, Annabi Ibrahim, kowa ga shi, duk annaban Allah suna zaune. Allah ya tambaye su, shin a wannan rana ku ba ne ubangijinku ba? Suka yi shiru. Sai manzo Allah ya kai ce bala anta rabbuna, haka ne, kai ne ubangijinmu. Ya buɗe magana da Allah, sannan aka bai Annabi Musa magana da Allah. To waye alfati? Sai ce to manzon Allah ne a nan wajen. Sai wani malami, shehune ne fa nan suka zauna ba, manyan malamai ne wanda kansu kamar ya tsake ta ilimi, ake tattauna akan yaya za a fassara ta. Sai wani ce eh, kayi ƙoƙari, amma ni ba haka na fahimta ba. Ni na fahimci alfatihi Mai mabuɗi lima ugulika ga abin da Allah ka rufe. Sai aka ce to me Allah ya rufe? Sai ce to ni a fahimta ta Allah subhanahu wata'ala zai kashe kowa, wanda zai fara buɗe tashin alkiyama shine Annabi Muhammadu. Ce to ni fahimta ta mai buɗe tashin alkiyama shine manzan Allah. Ce to haka ne. Sai wani ce ni ban fahimci haka ba, amma ka yi ƙoƙari. Sai ce to ko me ka fahimta? Sai ce ni abin da na fahimta, Allah subhanahu wata'ala wannan kalma da ta fito alfati manzala mai mubudi lima ugulika ga abin da aka rufe. Ce to me aka rufe? Sai ce ni ina ganin abin da aka rufe za a yi muhashar, ranar fafatawa ita ce ranar alkiyama, ranar gumurzu da bala'i da musifa, ranar da dana sani da ban yi ba ba ta da amfani a wannan ranar, ranar da uba yake guduwa ya bar ɗansa, ɗa ya bar uba, mace ta gudun mijinta, miji ya gudun matarsa, ranar malhama, ranar da ba mutunci a cikinta ita ce ranar alkiyama. Ranar da Allah ya ce yawma yanfirul mar'u min akihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi, ka Allah ya sifa ka san ko ba kyau ranar, kaga dai kima uwa da ɗa a ce ta nan yanan ba ma so ganta, ka ta ɗora man nauyi, guduwa ike. Yanfirul mar'u, Allah ya ce ranar da mutum ike guduwa. To kaji, to a wannan rana duk wani annabi ya halarci gun, mala'ika ya halarta, mutumin kirki ya halarci gun, fitinanne ya halarci gun, kowa dai ina nan, mai kirki da mara kirki ina wannan taron. Allah sai i bayyana a wani gu kamar nan yake wajen, faɗinsa bai fi nan ba, arasat kenan. Allah ya hau kan sunansa almuntaqimu, mai ramuwar gayya. Shi sa duk annabin da aka laluba me yake cewa? Sai ya faɗi ɗan wani abu da yake ganin cewar shi Allah zai iya bincikarsa akai tare da Allah ya gafarta masa. Amma shela ake a ranar a ce duk wani annabi da yake da tuta, tutan nan tasa sun kuyi da ita ije ƙarƙashin luwa ilhamdu tutar Annabi Muhammadu. Wallahi in ba shi ba a wannan rana ba mai tunkara Allah, babu shi. Ka duba kuma tsarkin annabawa na Allah, amma ba sa iyawa, ba sa iya zuwa. Shi kadai ne annabi sai a ajiye tutocin a tafi gun tutarsa, sa Annabi Ibrahim, sa Annabi Musa, sa Annabi Isa, sai su tare annabi gaba ɗaya. Ya Rasulullah, kaji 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 kaji, me yake cewa? Ana laha, ana laha, ana laha, ana laha. Tawa ce wannan ranar, ai dama ranar tawa ce. To a nan fa Allah yake lissafowa, ya Ahmad, ba dan kai ba da ban halicci sama ba, da ban yi ƙasa ba, da ban yi aljanna da wuta ba, da ban tashi alkiya ba, da ban yi Jibrilu ba, da ban yi ita ta halittun. Sai Allah ya kewaya lissafa su, ice ba dan kadarin ka a gona ba da ban halicce su ba. To ka ga kamar Annabi Muhammadu babu kamar sa. To shi kadai ne ike sujjada ta ɗaya, ta biyu, a ta uku. Ranar fa da an kasa Allah magana, saboda ba a san me zai faɗa ba shi Allah ɗin ka je gunsa kai annabi. Amma me yake cewa da annabi? Irfa'ara a saka ya Ahmad, sal ma tasha, dago da kanka, tambayi abin da kake so. Kaji yanda yake cewa. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam ya dago da kan nasa, ice to alfati ɗin nan mai budewa ne da magana a ran alkiyama ga Allah subhanahu wataala. Sai wani ce kayi ƙoƙari, ba haka na fahimta ba. To me ka fahimta? Ice to ni abin da na fahimta, wanda yake fara zuwa inda aka kulle alfati shine Allah ya rufe siraɗi, kuma ya ce duk wanda zai shiga aljanna, Allah ya rantse da zatinsa ba zai shiga aljanna ba sai ya bi ta kan wannan siraɗin, duk tsarkin aikinsa kuwa. In ka je da aikin annabi 70 wajen Allah, wallahi sai ka bi ta wannan gadas. Wuta ce kuma sai ka ga wutar, wutar ta ganka, ko annabi ne kai sai ka bi ta kai.
Sai a ce to wanda zai fara bi shi ne Annabi Muhammadu, shi zai buɗe hawan. Mala'iku nan 70,000, nan 70,000, nan 70,000, nan 70,000, yana tsakiya. Ana tarera salati ta ko'ina da ko'ina, salati kawai ake yi. A je da manzo Allah gun Shabiku mai tsaron wajen, sai ce waye wannan? Sai mala'iku su ce wa kaga za a yi wannan a wannan ranar? Sai ce mai wannan sunan ne Annabi Muhammadu? Sai shi ne. Sai ce wallahi tuna aka kawo umarni kada kowa ya hau sai ya fara hawa, dan da wani zai hau in bai hau ba to ta ɓaci. Allah fa shi zai da kowa, sai aikinka ne kawai zai tseratar da kai, ko ba mai tsira. Amma idan ya hau zai dasashe wasu abubuwa. To shine sai a buɗe manzo Allah ya hau, sai ya ce alfatihi mai mabudin siradi lima ugule ga abin da Allah ya kulle kenan. Sai wani ce ka ai ƙoƙari, ni ko ban fahimci wannan ba. Eh, alfatihi kenan. Shi sa kai salatin ya kiɗima mutane. Kuma manya-manyan malaman nan da suke ta karo akan wannan abun, kowa zakakuri ne wajen ilimi. Sai ce mai ka fahimta kai ne? Sai ce ni na fahimci aljannatai guda takwas da Allah ya halitta duk ya kulle su. Sai a tafi da manzan Allah gun Durwanu khazin jinani, mai tsare da aljanna. Ana zuwa da manzan Allah sai ya tsaya bakin aljannas. Man anta? Ya ce ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Wallahi bika umirtu Allah a fatali ahadin qabalaka. Tuna an kawo umarni daga Allah, ya ce kai kaɗai za ka zo in fara buɗe, kar in buɗe ga wani in shiga in dai ba mai wannan sunan ba. Ya ce shi ne alfatihi lima ugulika. Sai ya ce ka yi ƙoƙari, amma ni ban fahimci wannan ba. Wani malamin daga cikin shenin sai ce ni abin da na fahimta da alfatihi ɗin nan shine aljannar da za a bayar Allah ya kulla daɗinta, in ka shiga salaf kamar haka za ka ji. Sai magana disin daɗin ya shiga, shine Annabi Muhammadu. An fara buɗe ma jannatul firdausi, idan ya shiga cikinta to waye makocinsa? Allahu ne makocinsa. Mu ko muna ƙasan tasa, shi ko makocinmu ya karɓo ni'ima daga Allahu ta gangaro gidan Annabi Muhammadu, sannan ta bai kowa duk masu imani. Allah ka sa da mu a ciki. Ita to wannan abun shine alfati lima ugulika. Wani ce kai kayi ƙoƙari, amma ba haka na fahimta ba. Allah subhanahu wataala yana tara halittu gaba ɗaya aljanna wanda suka samu daraja suka samu aljannar. A zo a shiru, sai Allah ya ce ina so in ji ƙira'a ta Ƙur'ani. Allah fa da kansa ya ce yana so in ji ƙira'a Ƙur'ani. Ina Jibril? Ya ce gani ya Ubangiji. Kira mun Annabi Muhammadu. Sai a kira manzo, sai ce karanta mun suratul Daha. Annabi ya rera, mala'iku su shiɗe, annaba su shiɗe, mu ma mu shiɗe gabaki ɗaya mu, saboda sautin muryar manzan Allah. To shi ike fara buɗe karatun Alƙur'ani a gaban Allah. Ka karanta Ƙur'ani gaban Allah ya kake? La ilaha illallah. Ka san abu ba ƙarami ba ne. Eh, ba ƙarami ba ne abu. Yanzu duk girman malami idan ya zo, alƙalai suka sa shi a tsakiya suka ce karanta Fatiha, ka ga yadda za a yi karatu, raga-raga za su yi masa, ko motsi ya sai sun ce nan gun kaza ne. To bare shi kuma Allah kansa. Amma sai ce da Annabi Muhammadu karanta. Sai ya gama karanta ya ce ya Muhammadu, wallahi haka na saukar da shi, baka yi daɗi ba, baka yi rage ba, kuma daidai inda zan kai ma haka yi. Kaga magana ta ƙare. Ita shine alfati. To kar i janye mana lokacin, kamar inda na faɗa abubuwa ne da yawa akan wannan alfati ne. Shi yasa kake ganin duk wannan Allah ya kaddara bai da rabo to baya rikewa. A nan me laifin wannan kalmomin? Ko akwai? Allah sai ya ce da mala'ika Jibrilu kewaya sammai ka gawa na fi so, ka kewaya mun sammai da ƙasa ka ga da me nake tafiya. Jibril i gabas, ya yamma, i kudu, ya arewa, i gama da duniya. Ya je sama ta ɗaya i gama, ta har zuwa ta bakwai i gama, i shiga duk wannan malakuti na Allah i gama. Sai ya dawo sai ya ce na gama.
Sai ce me ka gani? Yace to ai duk inda naje Allah, in naga Allah sai in ga Annabi Muhammadu. Sai ce wallahi Jibril ban da kamar sa a gona, ban da kamar sa a gona. Shi sa to wannan ya riƙe shi ne ya riƙe. To shi Ahmad Tijjani jikan Annabi Muhammadu ne. Wa'annan hanyoyin suka bi ta wa'annan bayan Allah ɗin. Shi sa kake ganin Allah ya haskaka su, ya ɗaga su, duniya tana yi da su. Ɗan Najeriya ne? Ya taɓa zuwa Najeriya? Bai taɓa zuwa Najeriya ba, ko ba ɗan Najeriya ba ne. Amma da ake son sa a Najeriya, ga yan mutum ɗaya da ake son sa kamar sa. Kai tunani dai. To babu. To ai shi san da ake man na Allah ake mas, ba wani abu yake bayarwa ba. Wani ko ga ana rubunsa kuɗi ke bayarwa, in sun kare kowa idare ibashi. To ba haka ba ne? Haka ne ko? Shi ko so ne na dan Allah da manzan Allah. To a taƙaice, alfatihi lima ugulika, me mabuɗi ga abin da aka rufe shi ne manzan Allah. Akan annabi dai ake maganas, ba akan wani ba. Shi wannan ya samu salatin, ai ba sa ya ce a kansa yake magana ba. Kuma a cikin nan ba shirka da Allah, ko akwai shirka? Ba shirka da Allah a cikin waɗannan kalmomi. Menene gaban wannan? Wal khatimi ko? Kuma shine mai cika, mai cika lima sabaka, abin da irga shi zuwa, su ne annabawan Allah. Dama gashi nan kamar so nake in na kai ƙarshe sai kuma a janyo kalmomin. Annabawan Allah 124,000, manzan Allah ina cikin shine na cikin hudunsu. Annabawan Allah mursalai 313, annabi shi na cikin ukunsu. Annabawan Allah da babu su, annabi shi kaɗai ne, shine al'awwal al'akiru. Sunan Allah ne ibe manzan Allah. Ya sunan manzan Allah? Al'awwalu ne, al'akiru, al-zahiru, al-baɗinu. Kai akwai mai ɗauke wannan sunan in bar da Annabi Muhammadu? Babu shi. Allah ne ibashi kuma ya riƙe sunan har yanzu, kuma a zaman sunansa yake. Ar-ra'ufu ar-rahim ba manzan Allah ba ne? Sunan Allah ne. Bil mu'minina ra'ufun, haka aka faɗa cikin laqad.